Mace wadda ke hurra ya ce mai daraja, ga ta da kima, bai kamata ta yi zina ba, domin mazinaciya ta mai da kanta wulaƙantatta. Ashe kun ga abubuwa ne suka canja. Yanzu mace tana alfahari da zina, tana alfahari da nuna tsiraici, tana alfahari da nuna batsa, alhali a da wancan lokacin in mutane na da imani a zuciyarsu, ba yadda za a yi mace mai tsiraici, mace wadda yake karuwa ce, ta zama tana ma mutane sha'awa. Waya cikin kunan zai ce ga karuwa je aura? To ai macin da ta fitar da tsiraicin ta karuwa ce, kuma karuwa ce ba? Eh? Me yasa? Me karuwa? Eh? Karuwa ba ita ce mai zina ba? To ai zina din, zina daraja daraja ce. In mace ta fitar da al'aurarta ko ta fitar da wani abu na jikinta don maza su ganta su ji daɗi, me yasa ta yi wannan? Zina ne.
Waɗansu gani suke in ba su yi yin haka maza ba sa zuwa wajen su.
Mazan kirki ba sa zuwa wajensu. Shi ne mata ya kamata su sani. In kina son mazan kirki su zo, ki riƙe shari'a, ki riƙe jikinki, ki riƙe mutuncinki da halinki da addininki, to za ki ga mazan kirki na neman ki. Amma in kin buɗe jikinki, kika sake jikinki, to ƙuda ne zai zo ya same ki. Domin duk mutumin da ya baki sha'awa irinki, akwai miliyoyi ga sunan suna ba sha'awa, kuma zai zo ya biya bukatun shi a wurinki, ya ga kuma wata, ya koma wurin wata. Amma in kina rufe da jikinki, kina riƙe da addininki, namiji ya sha'awarki, ba ya sha'awarki ba ne don almubazzaranci, ya yi sha'awarki ne don ke 'yar adam, hankalinki, basirarki, cewa ke 'yar adam ce. To wannan namiji shine namijinki, shine zai riƙe ki, ya mutunta ki, ya girmama ki. Amma in kin fitar da al'aurarki, kina kiran kowa ya gani, to ba wanda zai ɗauke ki da daraja, kuma mutumin kirki ba zai zo miki ba.